Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Yarinya, kashi na 12. Ɓangaren Saif kuwa, ɗakinsa ya koma ya cigaba da aikinsa domin yana son ya gama komai yau. Yana son ya fara aiki gobe. Gashi goben ƙarfe 9 yana da meeting ɗin da zai shiga akan cigaban kamfanin su. Shi da gamawa har ƙarfe 3, yana gamawa ya haɗa komai ya ajiye. Toilet kawai ya faɗa yayi wanka, ya ɗauro alwala ya fito. Jallabiya fari ya sa yayi sallar la'asar. Yana gamawa gaban dressing mirror ya tsaya tare da gyara suman kansa, ya shafa body lotion, ya feshe jikin shi da body spray. Wardrobe ya buɗe ya ɗauko boxers da singlet da wando jeans blue and white t-shirt wanda aka rubuta "Handsome guy" a jiki da blue colour. Ya sanya a jikinsa, yayi kyau sosai. Agogo ya sanya tare da ɗaukan white combs ya sanya. Sai ya ƙara yin kyau sosai. Jikinsa ya sake bi da turaruka masu ƙamshi, ya ɗauki wayoyinsa da key ɗin motarsa ya fito. Domin yana so daga gidan su Ruky ya wuce gun Hafiz. Kaciɓis suka yi da Fatu da tayi shirin tafiya islamiyya. Tana kallon sa sanda gabanta ya faɗi. Bata san sanda tace, "Yaya, ina zaka je haka kai wannan uban ado haka?" Ya bi ta da harara ya ce, "Inda kika aike ni. Don Allah yaya, kar ka fita." Wani irin kallo ya jefe ta da shi ya ce, "Yaushe raini ta shiga tsakanin mu haka?" "A'a wallahi ba wani raini. Kawai dai ina jin kamar wani abu zai faru." Tsaki ya ja ya ce, "Aniyar ki ta bi ki." Yana faɗar haka ya fice daga falon. Girgiza kai kawai tayi ita ma ta fice tana mamakin me yasa tunda ta kalle shi gabanta ke faɗuwa. Yana fita ya kira Ruky ya ce gashi nan zuwa. Ruky da ta gama shirin ta tsaf ta feshe jikinta da turaren boka, tana jiran isowarsa ne tace, "Sumi, gashi nan fa zuwa." Murmushi tayi tace, "Allah ya kawo shi lafiya. Naga wani irin guy ne kike rawan ƙafa a kansa haka." Dariya kawai tayi. A bakin gate ɗin gidan yayi horn, da sauri mai gadi ya leƙa, ganin shi ne ya buɗe mishi gate. Da sauri ya shigo. Parking yayi ya fito daga motar, gaisawa suka yi da mai gadi ya ce, "Tana ciki ne?" "Eh, tana nan. Ta ce ka shiga in ka ƙaraso." Murmushi kawai yayi ya fara tafiya hankali kwance. Gabansa na faɗuwa kamar ya koma haka yake ji, amma ya daure kawai ya shiga falo da sallama. Lokacin da ya ji wani irin shocking a jikinsa da ya hana shi ƙarasa shiga falon. Ya tsaya yana mai jin kansa na wani irin juyawa. Ga wani irin ƙamshin turaren da yake ji mara daɗin gaske da ke ƙara hargitsa masa lissafi. Handkerchief ya fitar daga aljihun wandonsa ya toshe hancinsa da shi yana maimaita addu'a da duk ta zo daga bakinsa. Ganin bai shigo falo ba yasa Ruky miƙewa daga zaune da take tace, "Bari na duba me yasa bai shigo ba." "Okay," Sumi ta faɗa tana binta da harara. Fitowa tayi ai kuwa ta gan shi tsaye toshe da hanci. Wani ɓacin rai ne ta ji ya kama ta. Daurewa tayi ta ƙaraso inda yake tace, "What happened, sweetheart? Naga ka wani toshe hancinka." Cikin ƙarfin hali ya ce, "Nothing, mura nake shi yasa kika gani haka. But I'm so sorry, zan wuce office, Daddy na kira na. Idan na gama abin da nake zan dawo." Yana faɗar haka ya juya da sauri domin yadda yake ji. Bai tsaya ko ina ba sai parking space, yana zuwa ya shige motarsa ya bar gidan. Ruky kuwa na tsaye a gurin har ya bar gidan tana bin sa da kallo, zuciyarta na tafasa kamar ta zunduma ihu haka take ji. Sumi ce ta fito same ta tsaye tace, "Ina kuma yake?" Kallon ta Ruky tayi da idanunta da suka fara ja kamar ta fashe da kuka tace, "Yanzu duk wannan wahalar da na yi a banza ya tashi kenan? Kamar ya? Bai shaƙi ƙamshin ba?" "What?" "Eh Sumi, wallahi bai shaƙa ba, hancinsa ma a toshe yake da handkerchief, wai mura yake yi. Dole mu koma wajen bokan nan yanzu domin jina nake kamar na yi hauka tsabar baƙin ciki." Murmushi Sumi tayi a ranta tace, "Yes, aiki na kyau." A fili kuma tace, "Yanzu kuwa muje ki ɗauki bags ɗinki mu tafi." Falo suka shiga, direct bedroom ɗinta ta shiga ta ɗauki handbags ɗinta da ATM ɗinta don ta cire kuɗi kafin su wuce wajen boka. Saukowa tayi ta samu Sumi na tsaye tana jiran ta. Ficewa suka yi daga falo suka nufi parking lot, suka shiga motarsu suka bar gidan da mugun gudu. Domin ranta duk a ɓace yake, burinta kawai ta ganta gaban boka tana kora mishi bayanai ya bata wani mafitar. Ɓangaren Saif kuwa driving yake a hankali saboda yanda yake jin sa har yanzu bai dawo daidai ba. A hankali ya ce, "Me ke shirin faruwa da ni ne?" Sai kuma maganar Fatu ta faɗo masa a rai na cewa kar ka fita yaya, ina jin kamar wani abu zai faru. Yace, "To me hakan ke nufi?" Sosai kansa ya ƙulle ya kasa bawa kansa amsa.
Ya wuce gida, ya ma fasa zuwa gun Hafiz ɗin. Yana shiga gida fakin yayi ya wuce part ɗinsa. Ya buɗe falo ya faɗa saman kujera yana maida numfashi. Su Ruky ko kuɗi suka ciro a POS kafin suka wuce gun boka. Suna isa dajin suka yi fakin suka ƙarasa da ƙafa. Suna shiga bukkan boka ya fashe da dariya ya ce, "Me ke tafe da ku?" Cikin damuwa Ruky ta bashi labarin komai. Boka ya kuma fashewa da dariya ya ce, "Kar ki damu da wannan, daman na san hakan zai faru domin yaron baya wasa da ibada. Amma yanzu ki kwantar da hankalinki ki koma gida, akwai abin da zan yi a kai." Ta ce, "Ta ya zan kwantar da hankalina bayan aikina bai biya ba?" Wani tsawa boka ya daka mata da ya sa ta yin shiru ya ce, "Kar ki yadda ki ja da abin da nake faɗa miki, idan ba haka kuma za ki gane kuskurenki." "Tuba nake boka, abin ne ya ɗaure min kai. Ku tashi ku tafi, na sallame ku sai nan da kwana 2 kafin ku dawo." Tashi suka yi suka fita daga bukkan. Sumi ta ce, "Ki bi komai a hankali har mu cimma abin da muke so. Ai Saif naki ne ke kaɗai." Murmushi tayi tace, "Wallahi sai yanzu na ji ɗan farin ciki da kika min magana. But kina ganin bokan nan akwai abin da zai yi kuwa?" "Eh, mu bashi nan da 2 days ɗin mu ga abin da zai yi." Murmushi tayi tace, "Allah ya sa." Da amin Sumi ta amsa suka bar wajen. Fatu kuwa ko da ta je islamiyya bata wani sake kamar kullum ba. Ga rashin zuwanta da Sona, ga ɓangare guda na zuciyarta ya tafi wajen Saif, haka dai ta daure har aka tashi. Suna dawowa bedroom ɗinsu ta wuce domin har an fara sallar magrib. Da sallama ta shiga, Sona ta samu zaune saman sallaya tana lazimi. Murmushi kawai tayi ta wuce ta shiga ta ɗoro alwala ta fito tayi sallah. Tana gamawa Sona ta ce, "Ya islamiyya, da fatan dai kin yi karatu sosai?" "Eh, na yi sosai, amma da baki je ba babu wani daɗi. Insha Allah gobe tare za mu je tunda na samu sauƙi." Fati ta yi murmushi ta ce, "Allah ya kai mu, Allah ya ƙara miki lafiya." Da amin ta amsa suka ci gaba da hira. Fati na son tambayar ta yaya ya dawo, amma kuma tana tunanin kar ta jefa mata tambayar da ba za ta iya amsa shi ba. Haka dai suka zauna har aka yi isha'i. Miƙewa tayi ta shige toilet tayi wanka ta fito gaban dressing mirror ta tsaya ta shafa mai ta feshe jikinta da turare. Ta buɗe wardrobe ta ɗauki sleeping dress ɗinta, wando da riga milk colour, ta sanya tare da ɗaure gashin kanta da ribbon pink. Kallon kanta tayi a mirror sai ta saki murmushi ganin yadda tayi kyau. Sona da ke kallon ta tace, "Kin yi kyau sosai fa matar yaya." Fuskarta ta rufe da tafukan hannunta tace, "Nagode, amma ni bana son kina ce min matar yaya, ni ba matar shi ba ne." Sona tayi dariya tace, "To matar wa?" Tambayar ya zo mata wani iri domin bata da amsa, sai kawai tace, "Ni dai ki tashi mu je mu ci abinci." Murmushi kawai Sona tayi suka fita daga bedroom ɗin suna dariya. Suna saukowa suka samu Momi a dining tana haɗa abinci a tire. Sona tace, "Abincin nan fa?" "Yauwa Fatu, karɓa ki kai wa yayanku." "Me yasa ba zai fito ba?" Sona ta faɗa tana jan kujera ta zauna. "Ya dai ce min baya jin daɗi ne." "To Allah ya bashi lafiya." "Amin," ta amsa da shi tana miƙa wa Fatu tire ɗin. Karɓa tayi ta wuce part ɗinsa zuciyarta cike da tunanin me ya same shi. Da haka har ta iso a hankali ta buɗe ƙofar da sallama bata same shi ba, hakan ya sa ta wucewa ɗakinsa. Da sallama ta buɗe ƙofar. Mamaki tayi lokacin da ta kalle sa kwance saman gadonsa, rabin jikinsa rufe yake da blanket. Saurin ƙarasawa tayi tace, "Yaya, me yake damun ka? Ya na ganka a kwance?" A hankali ya buɗe idonsa da suka masa nauyi ya kalle ta ya ce, "Ajiye abincin saman tebul ɗin nan ki tafi." "A'a, ni dai ba inda zan je sai ka faɗa min abin da ke damun ka. Mummy ta ce baka da lafiya." "Na ce ki ajiye ki fice min daga ɗaki, bacci zan yi." Bata kula sa ba ta ƙarasa inda yake kwance ta sanya hannunta saman goshinsa. "Allah yaya, akwai abin da ke damun ka, gashi jikinka da zafi." Kallon ta yayi ya ce, "Please ki bar ni na ji da abin da ke damuna, kar ki ƙara min wani." Shagwaɓe fuska tayi tace, "To ni dai ko ba za ka faɗa min ba, don Allah ka tashi ka ci abincin sai ka sha magani." Lumshe idanuwansa yayi ya buɗe su jin yadda shagwaɓar tata ke ƙara shigar da shi wani hali. A hankali ya ce, "Okay." Murmushi tayi tace, "Yauwa ko kai fa, ai sai jikin ya daina ciwo da zaran ka ci abincin." Murmushi kawai yayi ya zauna, ita ma tayi murmushi ta ɗauko masa abincin ta kawo masa gabansa. Kallon ta yayi ya ce, "Ke kin ci abincin ne?" "Eh," ta faɗa tana kallon sa, shi ma kuma kallon nata yake. "Ban yadda ba, ki faɗa min gaskiya."
Kai dai kawai ka ci. Na san baki ci ba, don haka matso mu ci tare. A'a yaya, kai dai ka fara ci. Harara ya watsa mata ya ce, idan ba za ki ci ba, ɗauki abinki ki fita. Ta turo baki tace, kayi haƙuri, zan ci. Ta faɗa tare da ɗaukar spoon ɗin tace, to kai ma ka ɗauki naka mu ci. Bai ce komai ba, ya ɗauka suka fara ci, yana kallon yadda take cin abincin a hankali kamar wacce aka sa dole. Murmushi kawai yayi a ransa ya ce, ashe dai yarinyar tana da ɗan hankali kaɗan. Ba wani ci sosai ba ya ajiye spoon hannunsa. Na ƙoshi, ki cinye sauran. Kallonsa tayi tace, haba yaya, yanzu me ka ci da har zaka ce ka ƙoshi? Ya kuma yi mata harara ya ce, yaushe raini ya shiga tsakaninmu har haka ina faɗa kina faɗa? Murmushi tayi tace, Allah ya baka haƙuri, ni ma na ƙoshi. Ta miƙe ta haɗa kwanukan. Shi ma miƙewa yayi domin ya ɗan ji sauƙin jikinsa. Kallon ta ya ce, idan kin je ki ce Sona ta haɗa min kofi ki kawo min, kuma ki tabbatar kin cinye abincin nan kafin ki tafi. Yana faɗan hakan ya faɗa bathroom. Taɓe baki kawai tayi ta ɗauki tiren tace, ai ko baka faɗa ba ma ci kam zan yi. Ta fice daga ɗakin tana ƙunƙuni. Da haka har ta sauko falo ta samu har su Sona sun gama cin abincin ta koma ɗaki. Zama tayi ta ɗibi abincin son ranta ta fara ci domin kunya ne ya hana ta sake jiki ta ci da shi. Saboda yau ne farkon cin abincinta da namiji. Ko a ƙauye ma sai dai ta ci da su Saude. A fili tace, Allah sarki Saude na, na yi kewarki sosai. Ta faɗa lokacin da ta kai lomar abincin bakinta tana jimamin su. Da haka har ta cinye abincin ta sha drink ta ƙoshi. Ta miƙe ta haɗa komai ta kai kicin. Sai a lokacin ne ta tuna da kofi ɗin Saif. Tsaki ta ja tace, ni na ma manta da shi wallahi. Tana faɗar haka ta haura sama ta faɗa wa Sona ta haɗa mishi ta kai. Tun kan ranta ya ɓaci. Masu sauraro.